Kawai ban tashi ji ba sai na ji katsan Adamu Zango ya yi aure, wanda tun tun ina son Adamu, ina zaman jiran shi. Shine kuma sai in ji kawai yayi aure ba sanarwa ba komai, ban sani ba. Amma da na ji yayi sai na ji zuciyata kamar za ta fashe. Shine na kasa daurewa, na ɗauko kafata na zo DI, na ce waye Anas? Na zo in ƙona taya a gare shi kuma in faɗi cewa A dole in yi zanga-zanga, tunda zanga-zanga ce ta ƙwace mun masoyi.
Sai ka ce zanga-zanga?
Wanda ni nake son shi. Kuma ban taɓa ganin Adamu ba sai dai a kwalba. Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan auri Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko yayi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu. In kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana so na, bana son shi, ni dai Adamu Zango nake so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate da irin na ga tasiri.
Tun can da Daɗewa.
Eh, da daɗewa na ga tasiri har na ɗauki Haidar. Lokacin ɗan shi Haidar yana ƙarami, na ɗora Haidar a ƙafana na riƙe shi. Sai na ji tankar uban na riƙe. Lokacin Sabiu Gidaje shi ya bani shi na riƙe. Ina riƙe, to riƙe wannan ɗan da na sai na ji tankan uban na riƙe. Saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudari Adamu ta yi aure ta gudu ta je tana tona mai asiri. To Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu raba.
To lokacin da kika ji ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawayena. Na kuma yi sallah, na roƙi Allah ya ba masoyina lafiya. Allah Ubangiji ya tsallakar da shi. Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya. Ƙanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti. Ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyina wane ya yi hatsari. Kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan ƙanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu. Zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To ƙanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano. Na ce mama, in kina da lokaci ku je ku duba Adamu. Ko da bai gane su waye ba, ni dai ku je ku duba mun shi.
To ba gashi ana ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya ɗan yi min ciwo.
Wani farin ciki kika yi kuma me miki ciwo?
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi kuma yana da sanin shi na Alƙur'ani. Ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, ƙaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji ya yi ɗin, gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi baƙin ciki. Baƙin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran ƴan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani saƙo zaki tura mashi?
Saƙon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada. Kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu, ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure ka.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun a kan masoyan da suke zuwa ma suna tafiya har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni makauniyar soyayya nake yi.
Ta jarumi Adam.
Eh, ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina. Magana ta ki a ce wai aljani, ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi ko akwai lokacin da kike jira?
Ina nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure shi.
To in an samu jinkiri bai ce a fito ba, za ki ƙara jira har sai ya kai?
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina to na mutu da soyayyar shi. Sai in ce Allah ya haɗa mu a kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙon ki.
Na tura saƙo da jarumi na Adam A. Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so, ya kalle ni da idon rahama. Ni fa ba 'yar wata bace, marainiya ce kuma talaka ce. Mu huɗu uwanmu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kaɗai na rage. Kuma ni mai soyayyar Adamu ce har abada, ina jiran ka Adamu.
To muna godiya malama.
Na gode,
Allah ya sa a dace. Amin amin.